Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ko ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar.
Masu saurare, barka da wannan lokaci, kuma sannan marabanmu da kasance da mu na sabon shirin namu a cikin labaran namu na safiya. Fatan kun wayi gari lafiya. To masu saurare, yau a cikin shirin namu na yau za ku ji sai dai a ce alhamdulillahi, masha Allah. Domin masu saurare, yanzu sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar sun dawo ƙasar ta Najeriya don masu tabbas halin yanzu an haɗa kai tsakanin wato dai Janar Brigadier Abdurrahman Tchiani da kuma dai Janar Christopher Musa, shugaban sojojin ƙasar ta Najeriya da Jamhuriyar Nijar. Tabbas masu saurare, yanzu dole mu ce fa ƙarshen wato dai 'yan ta'adda ya zo, musamman ma Bello Turji Kacalla. Masu saurare, muka manta ba har yanzu masu saurare, kwanakin baya wato dai can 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 jimawa wato dai sannan ta Najeriya ta kafa wata ƙungiya da ake kira IJEF. Wato dai masu saurare, wannan dai fa ƙungiyar ce da ta haɗa da ƙasar nan ta Najeriya, Jamhuriyar Nijar, Mali, Burkina Faso, Ghana da kuma dai tafkin Chadi. Masu saurare, sai ku gyara zama tsaf domin jin kalar wannan labaran namu har ƙarshe. Domin jin masu saurare kalar yadda aka yi aka wato yanzu aka haɗa kai domin fa ganin cewa an ga bayan 'yan ta'adda. Masu saurare, amma kafin nan zan so da kasance wannan shine fakinan sun zo na farko. Tashar na farko mai albarka da ku subscribe. Da wannan mana alamar ƙarar sanarwa fa kamar haka. To masu saurare, yanzu kuma ga cikin nan rahotannin. Ƙasar Jamhuriyar Nijar ƙarƙashin jagorancin Janar Brigadier Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar ta Jamhuriyar Nijar mai riƙon ƙwarya na juyin mulki. Masu saurare, a halin yanzu ya amince da wato dai haɗin kai da sojan ƙasar ta Najeriya, operation kenan, domin ganin cewa an kawo ƙarshen 'yan ta'addan ƙasar ta Najeriya da Jamhuriyar Nijar, Mali, Burkina Faso, Ghana da Chadi. Masu saurare, abin da ya sa aka ce wannan ƙungiya an sa ƙasar nan ta Chad a ciki. Masu saurare, tabbas fa ƙasar nan dai ta Chad ce ta saka wato dai wannan ƙasashe na wato dai fa Afirka a tsakiya. Masu saurare, in ba ku manta ba, masu saurare, a kwanakin bayan nan baya kaɗan an yi ambaliyar ruwa a jihar nan ta Borno. Don masu saurare, tabbas fa an yi wato dai fa ƙiyasin cewa ambaliyar ruwan nan fa daga wato dai fa ƙasar nan ne ta Chad da kuma dai Ghana kogina suka haɗu suka shigo zuwa fa wato dai ƙasar ta Najeriya zuwa birnin na Borno, Maiduguri. Masu saurare, da mun tabbas fa daga wato dai fa birnin Borno Maiduguri. Masu saurare, za ka shiga kogin Chadi da kuma dai na Ghana. Masu saurare, tabbas a halin yanzu da ma an bayyana cewa in dai fa wato dai ba samu wannan ruwa hanya mai kyau ba, to masu saurare, tabbas fa ana fa cikin wani hali da sai dai a ce Allah kyauta. Masu saurare, al'amarin kuma fa ba da tallafin da aka yi wa jihar Borno, wanda wato dai fa Alhaji Aliko Ɗantata ya bayar kimanin kuɗi naira biliyan fa 1.5 raba al'umma. Wasu sun ce tabbas fa wannan kuɗi wato dai fa gwamna Zulum, wato dai gwamnan jihar nan ta Maiduguri, shi ne nan ya cinye kuɗin nan. Masu saurare, a halin yanzu dai ga nan fa ya fito ya ce tabbas fa kwanan nan za a fara raba wato dai mutane kuɗaɗen da kuma kayan abinci. Masu saurare, amma masu saurare, ba ku manta ba, al'ummomi da dama sun kwana biyu suna kwana a titi da waje sakamakon wato dai ba su da gida, ruwa ya masu illa. Wasu masu saurare, wasu kuma sun ce tabbas fa kamata yayi a ce fa wato dai fa Ɗantata da su Dangote ba kuɗi za su bayar ba, wato dai fa estate za su gina wa Maiduguri domin kowa fa a ba shi gida sabo. Tabbas masu saurare, amma kuma shi ne aka ba wato dai gwamnati kuɗi. Masu saurare, wasu kuma sun ce tabbas wannan fa dama fa an riga da kawai dai an ƙara wa mai ƙarfi ƙarfi ne. Wato dai ba wa wato dai fa gwamna Zulum kuɗi naira kuɗi kimanin miliyan wato dai 600,000. Masu saurare, nan mun kawo ƙarshen labaran namu a halin yanzu. Sai mu tara a cikin labaran namu na anjima. Don kama ku sai har labaran. Masu saurare, idan a baya ba kai subscribe ba, masu saurare, yanzu kai subscribe. Wannan mana alamar ƙarar sanarwa domin samun labaran namu a koda yaushe. Masu saurare, mu huta lafiya. A samu cikakken imani. Amin summa amin.